A Najeriya an hana mai tafiya, an rasa mai rakiya, ga kasuwa ta tsaya. An ci tuwo ba miya, ashe an yi gudu kan kaya. Wayo Najeriya.
Shugabannin Fulani tare da sarakunan Fulani a kudu maso yammacin ƙasar nan sun gudanar da taron zaman lafiya a fadar Sarkin Fulanin jihar Legas. Taron ya nuna rashin jin daɗinsa a kan abubuwan da ke faruwa musamman a jihar Kwara, inda aka cimma matsayar hana kiwon dare da hana dukkan bukukuwan Fulani tun daga wasan sallah da sauran waɗansu bukukuwa. Sarkin Fulanin Legas kuma shugaban majalisar sarakunan Fulanin kudancin ƙasar nan ya yi wa taron manema labarai ƙarin haske dangane da maƙasudin shirya wannan taro. Ga dai yadda wannan gagarumin taro ya kasance.
Zamantakewar Fulani abu ne wanda aka saba yi, irin su shaɗi da bukukuwa kala-kala, wanda yaran mu lokacin sallah karama da sallah babba za su samu kuɗin su fito gari don shaƙatawa, don nuna kansu. A lokacin ana suna yawo da sanduna, suna shaɗi tsakaninsu, suna buge-buge, a kuma kyautan dabbobi tsakaninsu. To amma daga baya da zamani ya canza, aka samu ɓangaren mashaya kala-kala, ƙwaya da giya da sauransu. Idan an sha an bugu, to sai a wuce gona da iri. Abin da aka sani da wasa da dariya da ake yi da ya wuce nan, ya kai ga jima juna ciwo, har ga kai ga kisan gilla. To mun ga wannan abin yana yawa, kamar yadda aka soke ita sharo a da. To mun ɗau matakin ganin cewa duk wani yaro makiyayi ko mai harkar dabbobi, lokacin sallah in ta yi, bayan an je sallar idi a dawo, ya zauna gidansu. Duk nishaɗin da zai yi a nan gidansu, kada ya fito.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dalilin wannan kiran wannan taro na manema labarai shine cewa akwai matsaloli da suke faruwa balle a ƙasar wato Kwara da rigingimu, wato an samu 'yan ta'adda sun shigo. Mu kuma ya zama mana dole, tun da Kwara muna iyaka da su, wato kamar ƙasashen Yarbawa, muna iyaka da su, in aka bari zai shigo ƙasar Yarbawa. To abin da ya sa kenan muka zo muka yi yunƙuri, da kuma ana yawan kuka da cewa Fulani ne suke wannan aikata wannan abu. To mu kuma mun fito mu nuna ma duniya cewa ba hannunmu, ba mu san su ba, ba mu san daga ina suka fito ba. Kuma muna so mu haɗa gwiwa da mutanen, wato kenan jami'an tsaro, mu taimaka mu ga yadda za mu daƙile wannan abu.
A mai martaba, cikin matakan da kuka ɗauka har da hana bukukuwa na Fulani. Ko me ya jawo hankalinku na hana wannan al'amari?
Eh, saboda mun lura cewa duk wannan lokacin bukukuwan nan mutane suna rasa rayukansu, kuma ana samun rauni, suna fita daga hayyacinsu don suna shaye-shaye. To mun yi ƙoƙari mu ga cewa ko za a daina. Shekara da shekaru muna musu magana, amma muka ga sai kullum abin sai ƙara ƙaruwa yake. To abin da ya fi mana shi ya sa muka ce mu dakatar da shi wannan al'amarin. Gaba ɗayan aka dakatar, muka ga cewa na tsawon wani lokaci muka ga cewa sun nutsu ko kuma sun fahimci cewa wannan abun ba haka ake yin sa ba, ana yi ne da jin daɗi da nishaɗi, ba don a ringa neman ana wa juna wa illa ba. To abin da ya sa kenan muka dakatar.
Ranka ya daɗe, akwai maganar da aka yi na hana kiwo da daddare. Za mu so a yi mana ƙarin haske, ko me ya sa aka kai ga haka?
To kiwo da daddare fi sabilillahi, ai makaho ya taɓa gani da daddare ko kuma ya taɓa wani abin arziki cikin dare?
Gaskiya.
Ai kiwo da daddare ba ya da amfani.
Na Honorable Muhammad Abdullahi, mai ba da gwamna shawara akan harkar Fulanci, that is Special Assistant on Intercommunity Relations Fulani.
To ranka ya daɗe, ya kaga wannan taro da kuka halarta a yau?
To wallahi, na ji daɗi sosai. Irin in su babanninmu manya-manya sarakuna suna kira Ciyamomi da waɗanda suke stakeholders a harkar Fulanci a zo a zauna a ce menene matsala, a to me wace hanya za a bi a warware. To ai kaga ci gaba ne, saboda dama ba abin da yake wahal da mu Fulani in ba haɗin kai, ba a san a waye ne wancan, ba a san waye ne wanga. Shi yasa yanzu nan in aka gane ana zuwa ana haɗa kai, ana meeting, ana ko ana ga wani, to wallahi irin wanga zama zai kawo ci gaba sosai. Sannan na biyu, in daga kaji abubuwan da aka faɗa cikin wannan taron da aka yi, an kawo matsaloli kamar guda biyar ko shida kuma waɗanda suka fi haka nan da aka lissafa da suke wahal da mu Fulani, kuma aka ce za a bi yadda za a yi a magance su. Matsalolin nan da aka lissafa wasu sai dai mutum ya je ya karanta, amma matsalolin nan da aka ba da aka ce in za a magance su, to aka magance su, abubuwan nan za su kawo mana ci gaba sosai ba ma kaɗan ba.
To ka gamsu a jihar ka ta Kwara wannan doka da aka ɗauka musamman na hana bukukuwa na shagulgula da ake yi?
Lokacin da shi sarki mai martaba a Allah ba shi tsawon rai da ya kawo wannan magana, sai na ji kamar ya shiga raina ne ya faɗi abin da yake min ciwo. Saboda yanzu nan Kwara tana cikin jihohin da suka fi ko'ina Fulani. Sannan kuma ka san Fulani inda muke, duk inda muke akwai in an yi sallah yara za su fito wasanni. To da wasannin nan abu ne wanda yake culture ne, wanda yake mai ban sha'awa, abubuwa masu daɗi. To yanzu lokacin zamanin gada ake da na shaye-shaye, yaran sun maida abun daga sun ɗauke shi daga gurin wasa an maida shi kamar yaƙi, kamar yaƙi suke yi. Yanzu in an zo wasan nan wallahi mu yanzu nan babu sallan da za a yi a Kwara da yaran nan ba su yi sare-sare ko kashe-kashe. To ka san ko abu ne da yake mana ciwo. Sannan kuma shi sarki ya ce an ɗauki mataki a kan shi. Ai ko kamar yana son ya magance mana abun da muke fuskanta a garinmu.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Legas a Najeriya, Kalas Hausa TV Online.